Wato jama'a, mutanen nan fa ba su daddara ba, sun ƙara tsokano gidan rina. Ku caja wayar ku, sannan ku sa data a wayanku. Daren yau, ko kuma ce yinin yau, abin da ya kai daren yau, akwai muggayen hare-haren da Jamhuriyar Musulunci za ta kai ɓangarori da dama. Wai kuna labarin cewa jiya da daddare ƙasar American tare da ita da ƙasar ina ƙasar a da tare da ita da Ingila, ko kuma ce sa hannun Ingila, sun kai muggayen hare-hare na manya-manyan jirage sama da 100 da kuma missile kala daban-daban. Cikin ikon Allah, Jamhuriyar Musulunci ta yi accepting ɗin wannan missile ɗin gabaki ɗaya. Sannan kuma duk jiragen da suka zo ta kakkaɓe, saura saura kuma sun juya sun koma, ba ta samu sun yi mummunan harin da suka yi niyyar cewa za su kai shi. To cikin ikon Allah, a cikin mugun nufin su kashi 100, na rantse da girman Allah, kashi 99 ba su samu nasara akan Jamhuriyar Musulunci ba. Kashi ɗaya ne, kashi ɗayan ma a raba shi rabi shine ya samu iya shawon fadawa. Jiya da dare ta ko ta ina sun farwa Iran, sun yi amfani da manya-manyan jiragen su na yaƙi, F-35, F-15, B2 bomber, sun kai mugayen hare-hare da kuma dubunnan missile. Ba fa wai maganan ɗaruruwa ba, dubunnan missile. Kuna ganin wannan fa air defense, wato abubuwan rada-rada na Jamhuriyar Musulunci ne yake kakkaɓe wannan manya-manyan makaman da jiragen suke harbowa da kuma missile missile suke harbowa. Kuma duk jirgin da ya keto sararin samaniya Jamhuriyar Musulunci ya ce zai keta fa, wallahi sai an sauke shi ƙasa, sai an sauke shi ƙasa. Sun yi niyyar mugun wani mugun farmaki, cikin ikon Allah kuma ba samu nasara ba. Amma hari ɗaɗɗaya ya faɗa a yankuna, musamman kudancin Iran, a yankuna har ma ya je ya taɓa gurare da dama, ya taɓa matatar gas. A yanzu haka tana nan tana ci. Amma ikirarin da suka yi da cewa za su kai mugayen hare-hare wajen nukiliya na Jamhuriyar Musulunci, ban samu nasara sun kai shi ba. To shine wannan hare-haren da kuma wannan rubdugun da suka yi da kuma wannan ɗaruruwan jiragen da missile missile ɗin da suka fito da shi a jiya da daddare da haɗin gwiwar da suka yi fa, shine muka tabbatar muku da cewa Almusulma fa ba za ta haƙura ba, za ta maida musu martanin da ya linka nasu. Sun gama nasu, ita kuma za ta fara nata, ko kuma in ce already ma ta fara nata cikin a yanzu yanzu nan da safen nan. Shi yasa muke gaya muku cewa babu madadi, dole ne za su fuskanci, wato dole ne za su fuskanci mugun nufi fa. Dole ne za a kai musu mugayen hare-hare, duk da suna nan ta ɓangare daban-daban suna neman a tsagaita, koda na kwana 4 ne, koda na kwana 10 ne, Jamhuriyar Musulunci ta ki. To yanzu sun yi wannan mugayen hare-haren, sun yi wannan mugun farmakin, sun yi wannan mugun ɗaukan nufin da suke ganin cewa dan yanzu ba wai maganar wai su lalata makaman Iran ba ne ko kuma su kai sojojinta ba ne. A'a, yanzu ajanda ce kawai ta shafa Iran gabaki ɗaya, abin da suka ɗauko kenan. Dama mun gaya muku cewa a Ibrahim, mun gaya muku cewa manya-manyan jagoro, mun ga muku hira da shugaban sojoji, wato Muhammad, aka yi bayani da shi a jiya, wanda ya ce sun canja makamai, sannan kuma sun canja radodi, wanda kaɗan ga daga cikin aikin radodin nan, kamar sun san da cewa akwai mugun nufin da ake musu a jiya da daddaren, kamar sun san da cewa akwai wannan, kuma cikin ikon Allah sun canja din, kuma abubuwan kariyan da rada radan yayi amfani fiye da kuke tunani, tun daga shi nan duk mugayen har-haren da suka yi ba samu nasara ba. Sannan kuma ita kuma za ta yi kuma ta samu nasara. Saboda haka ƙasar America ba ta shirya ba, ko kuma in ce dai an riga an kama ta ne, gani ta ce kamar za ta cinye lokaci ɗaya, kuma ba ta san ba ta isa ba. Saboda haka yanzu mu jira martalan Jamhuriyar Musulunci, a nan ne za mu sha dariya kuma za mu yi murna. Sai dai fa kar mu manta da addu'a. Sannan fa ba fa ƙarfin Iran ba ne fa, ƙarfin addu'o'in musulman duniya ne. Saboda haka a dage da addu'a, a dage mata da addu'a, kamar yadda duniya suka sa ta a gaba, Allah ya tsaya mata. Mu ma talakawa, mu da ba abin da za mu yi, ba abin da ya kamata mu dage musu da su irin addu'a. A ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya kare wannan almusulmar ƙasar. Ita kadai ce almusulma wacce ta tsayawa musulunci, ta tsayawa dokokin musulunci, kuma Allah ya tsaya mata, take samun nasara akan munafukai da kuma kafiran duk duniya gabaki ɗaya. Gaisuwa muke, Jamhuriyar Musulunci, a ci
To ya kamata a gane cewa yarjejeniya ce aka kulla ƙarƙashin jagorancin Amurka tsakanin Lebanon da kuma Isra'ila domin kawo ƙarshen hare-haren da Isra'ila ke kaiwa ƙungiyar Hezbollah. Ma'ana, gwamnatin Lebanon a matsayin ƙasa mai 'yanci ta tattauna da Isra'ila domin kawo ƙarshen wannan yaƙi. To amma abin lura a nan shine, shin ana yaƙi ne tsakanin Lebanon da Isra'ila ko kuwa tsakanin Lebanon da wata ƙungiya? Tabbas yaƙi ake tsakanin ƙungiya ta Hezbollah da kuma gwamnatin Isra'ila. To amma a dokoki irin na Isra'ila kuma Amurka waɗanda suke gaba cikin wannan tafiya, wannan ƙungiya ta 'yan ta'adda ce, kuma ba a tattaunawar ɗan ta'adda. Saboda haka suke tattaunawa kai tsaye da gwamnatin Lebanon domin taimakawa a warware wannan ƙungiya, a kwance mata ɗamara. Ina jin cewa tun da yarjejeniya ce aka tsakanin Lebanon da Isra'ila, idan an waye gari ita wannan yarjejeniya ta gaza aiki.
Ba abun mamaki, saboda wanda ake rigimar da shi ba tattauna da shi ba, bai da wani alkawari tsakanin shi da Amurka, bai da wani alkawari tsakanin shi da Isra'ila, baya da wani alkawari tsakanin shi da gwamnatin Lebanon. Kenan waɗanda suka yi yarjejeniya daban, wanda ake rigima da shi daban, ba mamaki a waye gari yarjejeniya ta gaza aiki. To nan ne gizo ke saƙa game da abubuwan da ke ƙunshi a wannan yarjejeniya. A Amurka da Isra'ila sun yi matsin lamba ga gwamnatin ƙasar Lebanon cewa lalle ta taimaka a samu a kawo ƙarshen ƙungiyar Hezbollah ta hanyar kwance mata ɗamara. Ɗamara shine makaman da ta mallaka dukkaninsu a gano inda suke, a ɗauki matakin lalata su. To a wannan tattaunawar da aka shayi ba sau ɗaya ba sau biyu ba a birnin Washington kafin a cimma yarjejeniya ta baya bayan nan, sai aka ce ita gwamnatin Lebanon ita za ta taimaka ko ta halin kaka domin tabbatar da cewa an kwance wannan ƙungiya ɗamara. Kar mu manta ana rigima ne tsakanin Isra'ila da Hezbollah, sai aka sa gwamnatin ƙasar Lebanon cewa ita ma ta taimaka a tabbatar da an kwance wannan ƙungiya ɗamara. Ta yaya za a kwance ɗamara? Sai an yi amfani da ƙarfi kenan. Kuma yin amfani da ƙarfi na nufin cewa gwamnatin ita Lebanon za ta taimaka wa Isra'ila ne a yaƙi ɗan cikin gida. Ɗan cikin gida shine mutanen Hezbollah. To nan ne ake ganin cewa abin zai yi wuya sosai. Akwai batutuwa da yawa, saboda cikin yarjejeniyar ba a yi bayanin cewa shin wani sharaɗi aka gindayawa Isra'ila na janyewa daga yankunan da ta mamaye na abun nan na Lebanon ba. Saboda kafin a kafa ƙungiyar Hezbollah a 1981 akwai mamaye Isra'ila a wani yanki na ƙasar Lebanon. To kowancan zancen ba a yi, saboda akwai matsala kafin ma a haifi ƙungiyar Hezbollah da kuma abubuwan da suka biyo bayan samar da ƙungiyar Hezbollah shekaru 45 da suka gabata. Ba ɗaya daga cikin su da aka bayyana cewa ƙarƙashin wannan yarjejeniyar ku yi kaza in yi kaza, illa kawai ana buƙatar ita gwamnatin Lebanon ta taimaka a kwance ma ƙungiyar ɗamara, abinda ake ganin cewa kuma zai matuƙar wuya, saboda ƙungiyar ta faɗa ba cewa ba wanda ya sai kwance mata ɗamara, idan kuma za a kwance mata ɗamara ba ta hakan ba. Kin ji dalilin da yasa ake ganin abubuwan ba suke ci gaba da cakuliya. To abin da ake hasashe shine za a iya faɗawa yaƙin basasa a Lebanon. Mun taɓa faɗa can baya cewa ɗaya daga cikin dalilan kafa wannan ƙungiya shine gwagwarmayar a kwato yankunan Lebanon da ke ƙarshen mamayar Isra'ila, musamman ɓangaren kudancin Lebanon iyaka da Isra'ila, da kuma yaƙin basasar da aka yi na Lebanon 1978 da 9 da 81, wanda yaƙin basasa ne mai nasaba da ƙabilanci, mai nasaba da addini da aƙida, saboda ɓangarori na Lebanon, kin san Lebanon ƙasa ce rikitacciya, mabiya akwai Kiristoci, akwai Musulmi 'yan sunna, akwai Musulmi 'yan Shi'a, suka yaƙi junansu. To yau duk wani yunƙurin da za a iya ce a kwance wannan ɗamarar da ƙarfi, to ina jin cewa zai iya haifar da sabon yaƙin basasa, saboda ƙungiyar ba za ta bada wannan makamai ta hanyar yin amfani da ƙarfi a kanta ba, kuma ba za ta yarda a kwance ɗamarar ta ta hanyar barazana ba, ba za ta yarda kuma a kwance mata ɗamara ta wasu fuskoki ba tare tana da tabbacin abin zai biyo a kai ba, saboda dalilin da yasa aka kafa ta, ɗaya daga cikin hujjoji da dalilin kafa ta ba ɗaya daga cikin su akwai batun kabilanci ne ko kuma batun aƙida ɗin na ɓangarori daban-daban, ko batun mamayar Isra'ila ne, ba ɗaya da akwai. Yau a ce gwamnatin Lebanon da kanta za ta taimaka a kwance mata ɗamara da ƙarfi, dole ya kasance a iya samun matsala. Yanzu haka akwai masu magana ma a cikin gida Lebanon da ke ganin cewa duk wani yunkurin kwance ɗamarar tabbas zai iya haifar da sabon yaƙin basasa, tamkar gwamnati za ta yi amfani da makaman ƙasa ne ta afkawa 'yan ƙasa. Me zai biyo baya kenan? Ba ce a samu baraka ko kuma da yiwuwar ta Hezbollah in ta mai da martani kan dakarun.